Jama'a barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. A yau za mu karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar da na Fuskanta, wacce marubuciyar na Rahinat M. Abubakar ta wallafa. Ni kuma Milat na ce ku yi sauraro lafiya. Kashi na ɗaya. Wata mata ce da ba za ta wuce shekara 40 zuwa 42 ba ta fito daga wani ɗaki zuwa cikin tanƙamaiman falon. Hannunta riƙe da tarin himilin wanki da ta rungumo a ƙirjinta. Bata zube zuwa ko ina ba sai kan wata matashiyar budurwa da take duke a tsakiyar falon tana faɗin, "Ga su nan, in kin ga dama ki tashi ki je ki wanke min su. Kuma minti 30 na baki, wallahi kika sake kika ƙara ko minti ɗaya ne a kai, sai kin ga gwammaci kiɗa da karatu, don na lura a 'yan kwanakin nan wani sabon salon iskanci ke so ki bullo min da shi a gidan nan." Miƙewa wannan matashiyar budurwar ta yi bayan ta gama sauraron zantukan wannan matar ba tare da ta ce komai ba, ta fara tattara kayan wankin da suka watse a tsakiyar falon sakamakon watso mata su da ta yi aka. Sai da ta gama tattara su tas sannan ta sa kai ta fice daga falon. Kai tsaye wurin tankin gidan ta nufa, inda daga gefe ɗaya aka jera kwanukan famfuna, kawunan famfuna. Zube wankin ta yi a ƙasa sannan ta ɗauki wani bawo da ke wurin ta nufi famfon. Tara ruwa ta yi sannan ta ɗauko ta zo ta ajiye. Wani ɗan corridor na ga ta nufa, ba jimawa sai ga ta fito hannunta ɗauke da omo da sabulu. Ba tare ta ɓata lokaci ba ta duka ta fara wanke kayan nan. Wanki take cikin zafin nama saboda ta yi sauri ta kammala cikin mintocin da aka ɗeban mata. Aiko cikin mintuna ƙalilan sai gashi ta kammala wankin kayan nan. Ta baza su a igiyoyin shanyar da ke ɗaure a gurin, kasantuwar kayan ba wasu datti ne da su ba. In ma ba son wahalar da rai ba, za a iya ƙara goge kayan a ajiye a sanya su wasu lokutan saboda rashin dattin su. Tana kammalawa shanya kayan ta ɗaure ƙafafunta ta nufi komawa cikin gidan. Da salama bakin ta shiga falon, wannan matan a zaune a hakince ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana kallon TV. Ta ɗago ido tana watsa mata kallon wulaƙanci, har ƙasa ta duƙa cikin sanyinta ta ce, "Momi, na gama wanke su." Sai da ta kai kallonta kan tankamemin agogon falon sannan ta dawo da kallonta kan wannan budurwar ta ce, "Ki matuƙar sa'a, yanzu da sai ki tashi ki je ki fara gyaran wasu Yusra ɗakinta, sannan nawa sai na daɗin ku." "To momi," ta faɗi tana miƙewa ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakin da yake mallakin Yusra ne. Har ta kusa isa ɗakin momi ta ce, "Ke Ummi." Juyawa ce tana faɗin, "Na'am." Momi ta ce, "Dama ce miki zan yi ki wanke wa Yusra toilet ɗinta da kyau sosai, don jiya ta ce min baki wanke mata shi ya fita da kyau ba." Wani yawu ta haɗiye ta yi masa ta ce, "To momi." Tana gama faɗin haka ta juya da saurinta ta shige ɗakin. Tana shiga ɗakin ta ja ta tsaya a tsakiyar ɗakunan tana share hawayen da suka taho mata. A hankali ta furta, "Ya Allah, ka kawo min ɗauki a cikin wannan rayuwar da na fuskanta." Tana kaiwa nan ta taka a hankali ta shige toilet don ta fara wanke shi. Tana kammala wankin toilet ɗin ta fito ta fara gyaran ɗakin. Komai ɗakin a hargitse yake cikin rashin tsintsi. Ta san da gangan Yusra duk take irin wannan hargitsin ɗakin don kawai ta bata wahala gurin gyara. A haka dai ta riƙa bin komai daki-daki tana gyarawa har ta kammala gyaran ɗakin. Room fresh ta ɗauka ta feshe ɗakin sannan ta fito tare da rufe ɗakin ta yi hanyar ɗakin momi. Can ma dai duk za mu ne ta tadda mu je mu. Haka dai ta zage ta gyara ko ina tsaf sannan ta fito zuwa ɗakin daɗi. Can ne ma da dama dama. Cike da gajiya shi ma ta kammala gyara masa ɗakin ta fito zuwa falo kamar ɗazun haka ma yanzu ta zube gaban momi ta ce, "Momi, na kammala." A wulaƙance ta kalle ta sannan ta kalli agogo tana tsina fuska. "Kin ga har 11 ta mayi. Maza tashi ki shiga kicin ki ɗaura mana girkin rana. Kuma tuwon shinkafa da miyar egusi nake so. Shi nake sha'awar ci. Ita kuma Yusra sai ki dafa mata alale da miyar jajjage. Kuma ki hanzarta ni kafin ta dawo daga school. Ba na so ta shiga ba abinci a ƙasa." Dago idanu ta yi waɗanda suke gaf da zubar da hawaye tana kallon momi. Har ta buɗe baki za ta yi magana, wani irin kuka ya kufce mata. Da gudu ta miƙe ta yi hanyar kicin ɗin. Ta baki mami sai tana wucewa. "Ki yi kukan jini ma ba na hawaye ba. Wa ya faɗa miki Borno gabas take?" Ta daɗe a tsaye tana kuka, kukan abubuwa masu yawa kafin ta nufi store ɗin da ke cikin kicin ɗin. Ta ɗebo farar shinkafa ta wanke sannan ta kunna gas ta ɗaura tukunyar da za ta yi tuwon a kai. Tana kammalawa ta ɗaura sanwar tuwonta. Ta kuma ta ɗebo wake ta fara surfawa, tana yi tana dafe cikinta don ba ƙaramin yunwa take ji ba, don samoyin ba ta hana ta zaunawa ta ci wani abu tun da ta tashi da safe. Sai aiki da take ta saka ta Da zaran ta gama da wannan aikin, za a ce mata ga wani aikin. An zamar da ita tamkar wata jaka a cikin gidan. Sam zuciyar mutanen gidan babu ɗiwon tausayi ko kaɗan. Wasu hawaye ne ta ji sun sake zubo mata. Hannu ta saka ta sharce, a hankali ta ce, "Allah sarki mami na, da kina raye da ba za ki bar umminki da yunwa ba." Wasu hawaye ne suka ci gaba da zuba mata saboda tuno da maminta da ta yi na zamanin rayuwarta. Gashi wanda ya fita so da ƙaunarta ya raba ta da ita. Haka ta ci gaba da aikinta tana kuka, sai misalin ƙarfe 2 saura sannan ta kammala da komai da komai ta zuba a cikin kuloli. Ɗaukar komai sai ta kai dining area ta jere su. Ganin da ta yi babu momi a falo ne yasa ta yi maza ta ɗebi abincin cikin wani plate ta nufi ɗakinta da saurinta har tana buga tuntuɓe. Tana shiga ta yi zaman dirshan ta fara aikawa cikinta da tuwon nan, sai da ta ci ta yi kat sannan ta miƙe tana hamdala. Ta faɗa toilet, wanka ta yo, sannan ta ɗaura alwala ta fito. Sallaya ta shimfiɗa ta yi sallah, sannan ta miƙe ta buɗe ma'adanar kayanta ta ciro wani riga da skirt. Cire doguwar riga jikinta ta yi ta sanya riga da skirt ɗin. Bata damu ko da shafa mai a jikinta ba, ta koma bakin katifar ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Bata yi mintuna 5 ba da zama ba ta ji mummy na kwala mata kira daga falo. Ai da sauri ta miƙe tana amsa ta fice daga ɗakin. Zubewa ta yi a gaban mummy da ke tsaye tana faɗin, "Gani mummy." Kallon mummy ta ƙare mata nan ta ce, "Sannu hamshakiya mandaddiya. Wato saboda kin cika cikakkiya shine kina gama girkin kika yi shigewar ki ɗaki ba tare da kin tambayi me zaki min ba. Kika kwanta ko?" Cikin ƙasa da murya tace, "Wallahi mummy ba kwanciya na yi ba, wanka na yi sai na yi sallah, na idar da sallan kenan kika kira ni." Wata rara mummy ta jefa ta ce, "To sannu agwagwa sarkin wanka, ko kuma sallo zan ce sarkin sallah oho. Ni maza tashi ki bace min daga gani a gabana, ki je ki kwaso kayan wankin da kika yi ki goge su, sai shegen bakin hali irin na uwarki." Da Sadomi ta ɗago kai ta kalli momi jin furucinta na ƙarshe akan mahaifiyarta. Ta san dai cewa in akwai wadda zai faɗi kyakkyawan halayyar mahaifiyarta to ba kowa ba ne sai momi, domin kuwa ta nuna mata ƙauna da soyayya marar algus. Ta baki momi ta ce, "Kalle ni da kyau, ƙarya na yi ne? Da kika wani dallilo min idanun kina kallo na? Za ki ɓace min daga gani ki je ki abin da na saka ki ko kuma sai na mazge ki a gurin nan." Miƙewa Umma ta yi jiki a sanye ta nufi ficewa daga falon, zuciya tana wani irin tunanin mabambanta. Tabbas mutum abin tsoro ne. Karo ta ji ta yi da mutum gaf da za ta fice daga falon. Da sauri ta ɗago da kanta da ke ƙasa tana kallon wanda suka yi karon da shi. Murmushi ta saki tana faɗin, "Yi haƙuri ya bashi, ban ga zuwanka ba ne ba." Shi ma murmushi wanda ta kira da ya bashi ɗin yayi ya ce, "Ta ya za ki ga zuwa na? Dama kina tafiya kanki a ƙasa." Murmushi ta kuma yi tare da ƙara yin ƙasa da kanta. Muryarsa ta ji yana faɗin, "Ina zuwa haka?" Dago kanta ta ce, "Zan je na kwaso kayan shanya ne na yi guga." Ya Bashir ya ce, "To mu je na taya ki." Dan zarar da anti ta ce, "Rufan asiri ya Bashir. Ka san fa duk lokacin da ta ga kana taya ni wani aikin faɗa take, kuma ka san duk faɗan a kaina yake karewa. To dan Allah ka bari, na gode sosai. Allah ya baka ladar niyyar." Kallon ta ya ce, "To sarkin tsoro da rashin son faɗa. Ni a gani na inda sabo ya ci a ce kin saba da faɗar mummy. Maza mu je, wuce mu je na taya ki, bana son ki ƙara wata magana kuma." Bata ƙara yin maganar ba, ta yi gaba tana turo bakinta. Girgiza kai Bashir yayi ya ce, "Ba zan san kin turo baki ba sai na ga bakin nan yana jan ƙasa. Mai sunan tsoffi kawai." Bata juyo ba ta ce, "Wallahi ni ba sunan tsoffi gare ni ba. Babban suna gare ni wanda sai wacce ta yi sa ake sa mata wannan sunan." Ya Bashir ya ce, "Allah ko?" Ummi ta ce, "Sosai ma kuwa." Babu wanda ya ƙara magana cikin su har suka ƙarasa gurin igiyar shanyar suka fara tattara kayan. Suna gama kwashewa ya Bashir ya kalle ta ce, "Ummi, ke je ki da na hannunki ki goge su, ni bari na je ɗakina da waɗannan na goge su." Kallon sa ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta juya ta fara tafiya zuwa cikin gidan. Zuciyarta cike da fargaban farfaɗar Mummy da za ta sha a gurinta in ta fahimci ya Bashi ɗin ya taya ta guga. Duk da hakan ba sabon abu ba ne ba a gurin su ita da Bashir ɗin. Dan shi dai baya taɓa ganin tana wani aiki ba tare da ya taya ta ba. Kuma duk lokacin da ya hakan, Momi zage shi take yi ta tas tare da ita da aka taya aikin. Wani lokacin ma duka take mata, shi yasa bata son ya Bashir ɗin ya taya ta aikin, amma ya ki bari. In ta nuna bata so ma shi ma a lokacin ne yake yi. Shi kaɗai ne a gidan yake nuna mata ƙauna tare da tausayi, yana matuƙar tausaya ma irin rayuwar da ta fuskanta. Shi yasa take matuƙar ƙaunarsa a cikin ranta. Da wannan tunanin ta shiga cikin falon, cikin sa'a ba ta samu Momi a falon ba. Da sauri ta wuce ɗakin ta fara goge kayan tare da addu'ar Allah ya sa har ta kammala ta je ta amso a gurin ya Bashir ɗin Momi bata fito ba. Ta kusa gama goge kayan ta ji muryar Yusra tana kwala mata kira kamar za ta zaga gidan. Fitowa ta yi da ɗan sassarfa don ganin ko lafiya take mata irin wannan kiran. Tsaye ta same ta a tsakiyar falon riƙe da kugu tana cika tana batsewa. Kallon ta Ummi ta ce, "Lafiya ko Yusra kike min irin wannan kiran haka?" Cikin tsaha Yusra ta ce, "Dalla malama, rufa min bakin ki a nan gurin. Munafukar banza, munafukar wofi. Faɗa min me tsakaninki da Yusuf?" Cikin mamaki da al'ajabi Ummi take kallon Yusra kafin ta buɗe baki ta ce, "Yusuf?"
Waye kuma Yusuf? Cikin ɗaga murya Yusuf ta ce, waye shi? Waye shi kike tambaya ta? Saboda munafunci algunguma, in baki san shi ba ta yaya zaki ce min ke shi yake son ki ba ni ba? Ta awaki Ummi ta ce, ke kika san shi har kika damu da shi, ni ban san wani Yusuf ba balle har na damu da shi. Kuma ba ni ya kamata ki zo ki tsitsiye kina min tijara da rashin mutunci ba. Shi da ya faɗa miki yana so na, shi ya kamata ki je ki tambaya me yasa yake sona. Kila in ya faɗa miki dalili da kika damu da shi, kya san hanyar da zaki bi ki samu zuciyarsa. Ni kin ga tafiya ta, ina da abin yi. Tana gama faɗa haka ta juya za ta bar falon. Da ƙarfi Yusra ta janyo ta baya tana faɗin, wallahi ke baki isa ba, baki isa ba. Abin da nake so ya soki. Me kike da shi da ni bani da shi? Daga bakin ƙofa ta ji an ce tarbiyya da nutsuwa har da hankali. Dukkan suka juyo suna kallon ƙofar. Ya Bashir ne tsaye hannunsa riƙe da kayan gugan da ya gama. Takowa ya karasa shigowa cikin falon yana jefa Yusra wani mugun kallo. Sai dai ajiye kayan akan kujera sannan ya ce, ki kalli kanki. Ki gani mana. Wani dan mutunci ne zai ce yana son ki? Duba fa irin mutum da ke jikinki. Duk wani da zai ce yana son ki to tabbas shi ma mara tarbiyya ne kamar ke. To har haka kike tambayar wai Ummi da me tafi ki? Cike da rashin kunya su ce, kaga ya Bashir, ban yi da kai ba, babu ruwanka cikin maganar mu. Ka bar ni da wannan munafukar maciya amanar. Dan ita ce daidai da ni, daidai da yina ba. Bata ƙarasa maganar ba ta ji saukar lafiyayyar mari a saman kumatunta. Cikin azaba da raɗaɗi Yusra ta ɗago idanunta da suke zubar da hawaye ta ce, ni ka mara ya Bashir akan wannan yar iskar yarinya? Har ya ƙara ɗagawa zai ƙara mata wani marin ya ji muryar Mumina ta faɗin, kar ka sake, kar ka ƙara marin ya, kar ka ƙara mara min ƴata. In ko hannunka ya ƙara sauka kuma tun sai ranka ya mugun ɓaci, shashasha kai wanda bai san mutuncin kansa ba. Ta ƙarasa maganar tana ƙarasowa inda suke tsaye. Kallon ta Bashir yayi cikin ɓacin rai ce, Mummy, ba kya ji irin zagin da take wa Ummi ne? In bata mutunta ta a matsayin ƴar uwarta ba, ai za ta girmama ta a matsayinta na yayarta. Amma babu kunya ko tsoron Allah take ji, take ci mata zarafi, tana kiranta da munafuka. Mummy ne ta katse shi da faɗin, ta kira ta munafuka ɗin. Ba munafukar ba ce? In ba ta munafurci ba ya za ta kira ta da munafuka? Akan haka ne har kake cire hannunka kake marin min fuskar yarinya? To wallahi ka kiyaye ni, ka fita idona. In kai wasa a kan yarinyar sai na yi fushi da kai, dan na lura dukkan wani al'amarin nata kana bashi muhimmanci fiye da nawa. Shashasha kai wanda bai san abin da yake yi ba. Yusra ce ta karɓe cikin shekar kuka tana faɗin, Momi kuma fa cin amana fa ta yi fa. Wai Yusuf ne yanzu yake faɗin wai ita yake so. Kuma Momi kina sane da irin son da nake wa Yusuf. Amma wai shi sai ya ce min yayi wai ita shi yake so, ita yake so ba ni ba. Salati Momi ta ɗauka sai ka ce wacce aka faɗa mutuwar uwarta kafin ta ce, ka ji ba? Ai ko inda abin da ya fi munafuka dole a kira ta da shi. Zo nan munafuka. Ta ƙarasa magana tana janyo Ummi wacce tunda ya Bashir ya mari Yusra ta yi ƙasa da kanta tana hawaye. Wani uban rankwashi Mummy ta sakar mata a tsakiyar kai wanda ya saka ta wani sakin wani ƙara saboda azaba. Da sauri ba shi janyo ta daga hannun Mummy na faɗin, me haka? Me haka kike yi Mummy? Eh? Wai me yasa ne kuke fiye son kanku da yawa ne? Me yasa kullum cikin zarafin ku akan Maryamiyar Allah yake karewa? Me yasa ne Mummy? Ba kya tuna Ummi ita ma yarki ce? Me yasa ba kya tuna halaccin da iyayenta suka yi miki a rayuwa? Me yasa ne Mummy kike cutar da Marina kike cin zalunta? Me yasa ba kya tuna da mutuwa? Wallahi Mummy haƙƙin yarinyar nan kaɗai ba zai bar ku ba. Matuƙar ba ku bar abin da kuke mata ba. Kun nemi gafararta. Momi haƙƙinta kaɗai zai iya hana ku kwanciyar kabari. Momi bata bari ya ƙarasa maganarta ba, ta ɗauke su da gigitaccen mari cikin zafin rai take faɗin, to ubana, ka yi min baki kawai, ka tsine min in bi duniya shine zan san kai ka haife ni ba ni na haife ka ba. Don ubanka in mun kwanta cikin kabarin ka zo ka taso mu. Wallahi Bashir in baka fita cikin lamarin Ummu ba sai na ɗaga maka nono. Babu ruwanka da abin da muke mata. In ba za ka iya gani ba kar ka bar gidan mana, sakare kawai mara hankali. Bace mu da gani a nan gurin kafin na ɓata maka rai. Barin falon Bashir yayi yana share hawa yana fita. Mummy ta dawo kan Ummi da ke durƙushe a ƙasa tana kuka mai taɓa zuciya. Ji take ina ma mutuwa zo ta ɗauke ta ko za ta huta da wa'annan irin rayuwar da take ciki, irin rayuwar da take fuskanta. Ko a mafarki ba taɓa tsammanin rayuwa za ta juya mata irin haka ba. Sai gashi wanda take ganin za ta bata farin ciki yau ita ce take ƙuntata ma rayuwarta. Wannan wani irin rayuwa ce muke ciki? Lalle ɗan adam butulu ne. Jin saukar dundu ta yi a tsakar bayanta wanda ya saka ta yi kifa. Rintsa ido ta yi tana jiran kawai Allah ya aiko mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauka ranta da mutu ko za ta huta. Tana jin zagin ɓatanci da Mummy take yi a kanta, amma bai saka ta motsa ko da ƙifta wanda ta yi ba. Naushin da Mummy ta ƙara mata ne Tana faɗin, "Shegiya munafuka, duk abin da zaki dai Yusra ta yi aure sannan zaki." Ya dawo da ita daga duniyar tunani da tafi. Buɗe da suka haɗa ido suka yi jajir. Ta yi tana kallon Momi. Hannun Yusra Momi ta ja suka haye upstairs suka bar ta a nan kwance. Wani kukan ta fashe da shi mai ƙarfin gaske tana faɗin, "Wayyo abba na, wayyo mami na, ku zo ku tafi da ni dan Allah. Ni ma ina son bin ku inda kuka tafi, na san zan fi farin ciki a can. Da Allah ku zo ku tafi da ni. In ina tare da ku na san ba zan ƙara yin wani kuka ba. Abba na, kayi kuskuren bari na a hannun wanda kake ganin ko wani ba za ta bari a cutar da mami, ba za ta bari a cutar da ummanka ba. Wayyo ni Amina, ta ya zan iya rayuwa a cikin wannan rayuwar da na fuskanta?" To masu saurare, mu je zuwa. Zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking domin samun ci gaban littafin. Mun gode.